Rahim. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kamata yi masa godiya, kuma haka ne muna yi salati zuwa ga nan Muhammadu, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Insha Allah, topic namu na yau shine husnul khulq fi ta'amuli ma'an nas. Yani za mu yi applying abin da muna cewa good character, huluki mai kyau, da za mu yi harka da mutane. Kuma wanda zai fara daga gidanmu. Ya kamata kowane cikinmu, ya kamata inda aka tambayi matanka, ba batun mujamala ba, ta ce, "Masha Allah, ai mai gida na, masha Allah, mutum kirki ne, sai responsible person." Kuma da aka tambayi yaranka, masha Allah, the same thing. Kuma da tambayi kanka ma, don mu duka mun san juna, ka san record naka, ka san ya kake. Saboda shi ne husnul khuluq yana da muhimmanci sosai. Saboda shi ne da ka lura, duk annabawa gaba ɗaya da manzonin Allah subhanahu wa ta'ala, su duka suna da iri khuluq mai kyau. Saboda shi mutane suna bukatansu, suna zuwa wajensu, saka same su masu gaskiya ne suke, saka same su masu amana, kuma saka same su masu bayarwa ne, kuma saka same su mutane na Allah subhanahu wa ta'ala ne suke. Musamman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi da man da kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya baka izini zaka wuce kawai, ba zaka so ka bar wajen shi ba, ba zaka so ka tashi ma, saboda abubuwan amfanin da zaka ci a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ana cewa intellectual, don zai baka nasiha, kuma akwai dan wani abu kuma ne zai baka, ba mai rowa ba ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi madhi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin littafi nashi, ya ce, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ya ce, lalle ke Muhammad, ke ne kafi kowa da kowa idan za a yi magana kan khuluqi mai kyau, a ce kana da character mai kyau, ai ba wanda ya kai ka, kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ne da Allah subhanahu wa ta'ala zai fara wannan, ai babu wani jayayya, kuma babu wani argument, ai shi ne ya fi kowa da kowa. Saboda shi ne ya ce kama, "Khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Ya ce ai wanda ya fi ku, wanda ya fi kowa da kowanku alkhairi, shi ne mafi alkhairi ma iyalin shi. Kuma wa ana khairukum li ahli, kuma ni na fi kowa da kowanku alkhairi. Don saboda menene? Abin da manzon Allah sallallahu yana yi a gidan shi, mu ba za mu iya mu yi ba. Wani ne zai iya shiga da agwalanka, babban riganka ko jalabiya naka ko alkibba naka, kuma ka shiga cikin kicin kuma kana dafa abinci ma matanka? Ko wani mai taimake su mai yanka masu nama ma ai zai mashi wuya. Saboda shi ne manzo sallallahu ya fi kowa da kowa. Sai manzo sallallahu duk da aka na saka same shi kowane rana da ya yi askar na da safe kuma da daddare, kuma da ya tashi na qiyamul layl, sai ce, "Allahumma ihdini li ahsanil akhlaq, la yahdi li ahsana illa ant." Allah ka nuna mani hanya madaidaiciya, kuma ka mani ado na good character, husnul khuluq, ka bani iri character mai kyau, don ba wanda zai yi ba mutum ba wai Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wasrif anni sayyi'a, kuma iri mugunta, abubuwan da bai kamata mutum ya yi, ya Allah, kar ka bar ni kuma yi waɗannan abubuwa. Saboda shi ne manzo Allah sallallahu ya fi kowa da kowa a cikinmu. Kuma da mun lura kuma aya na Alkurani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kama, khuzul afwa, ka yafe ma mutane. Da wani ya saba maka, ka yafe mashi, da kai ma kana so Allah ya yafe maka. Wa'mur bil urf, kuma ka gaya ma mutane su yi ayyuka na alkhairi. Wa a'rid anil jahilin, mutane waɗanda ba masu kirki ne suke, masu karya, masu blackmailing, masu waɗanda ba su da kirki a to, irin waɗannan mutane Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kamar kar ka harka da su, don da ka yi harka da su, ai za a mai da ke kan da su suke. Saboda shi ne manzon Allah sallallahu ya ce a cikin hadis sahih, ba abun da zai cika a mizani naka ran tashi alkiyama kama husnul khuluq. A ce kana da character mai kyau ma kowa da kowa, kai da ka zama to business person ne, kana yi business a cikin kasuwa ne, kowa da kowa kasuwa a san ka, masha Allah, ga mutum kirki. Kada ta ce kama is irresponsible, ko a ce kama ai shi mai karya ne, ai bai yi ba.
Ko kai malami ne, bai kamata masa shi yana magana kare ne ba, ai abun da ya sani kenan, ai bai da character, ai wannan bai yi ba. Ko ka zama to mai kuɗi ne, ya kamata kar ka yi girman kai da abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, saboda kana da motoci ko kana da gidaje kana no. Ai ya kamata a san ka da husnul khulq, good character. Sai manzon sallah ya ce a ƙarshe, ya ce a ran tashin kiyama, wannan da za su shiga aljanna tare da ni kuma za su kusa da ni sosai a cikin gidan aljanna, su ne masu good character, husnul khuluq. Ya ce su waɗannan mutane, ai ni da su za mu zama tare a cikin gidan aljanna. Bai ce malami ba, bai ce wanda ya hada Kur'ani ba, bai ce mai dawa ba, bai ce mai wanda yana karanta Kur'ani kowane lokaci ba. Ya ce ahsinukum akhlaqa, wanda ya fi ku alkhairi, wanda khulqi nashi ya fi na kowa da kowa. Sai ya ce waɗanda ba sa su kusanta da ni su ne waɗanda masu mugaye, waɗanda ba su da character mai kyau, saka same su a yi keriya, a kashe mutane, a yi sata, a yi giba, a yi abubuwa mai yawa. Ya ce irin waɗannan mutane ba za su kusanta da shi a ran tashi alkiyama. Saboda shi ne nasiha ne ba karami ba daga waje na zuwa kowane cikinmu. Wallahi mu je mu duba, mu yi adjusting irin character namu. Farko mu fara daga gidanmu, daga iyalanmu, mu yi gyara, kuma mu zo a masallaci mu yi gyara, mu je wajen aiki namu ko kasuwa ne mu yi gyara, anguwanku a je a yi gyara wuri, kuma musamman kabe koran da ba musulmi ba ma, ka nuna masu kamar kai kana da addinin da ba wanda yana da irin wannan addini, shine addini da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi na ya baka. Saboda shine ba abun da ana wasa da shi. Saka abun da mutum ya kamata ka yi shine duk abun da kana yi a rayuwarka. Mu duka mu yi karatu cikin littafi na Ahalari. Ai da ka lura a wurin ya ce bai kamata ka je ka yi wani abu ba sai ka san hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. Menene Allah subhanahu wa ta'ala ya fada a ciki, kuma menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada? Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.